Shi yayi wahala ɗaya ka bashi. Da sallatai, da azumi nai, da hajji nai, da sada zumuntar shi, da sauran ayyukan shi na ibada, duka wahalar banza yake yi muddin aqidar shi bata inganta ba. Yana wahalar banza ne. Wa ya faɗi wannan? Allah ya faɗa. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura. Duk abin da mushriki yayi ko kafiri, Allah ya ce ya mai da shi ƙura wadda a watsatsa ƙura. Yadda ka san ƙura ba ta da wani amfani, haka aikin mushriki bai da amfani. In mushriki ya yi sallah haggoshi ne ya cage, wallahi aikin banza yake yi. In ko ya kama azumi har ya mutu, wallahi wahalar banza ce. In ko ya ciyar da dukiya ta ya zauna bai da ko biyar, wahalar banza ya yi, ya yi ɓannata ne kawai. In ko sadar da zumunta kullum cikin yawo yake akan sadar da zumunta, duk aikin banza ne. In ko kwance kai marayi na hawa ne don kyautata ma marayi, duk wahalar banza ce. Kai an bar tushen abin, an bar aƙida, wahalar banza za a yi an bar aƙida. Bayan Allah, imanin bawa baya inganta sai zuciyar shi ta tsarkaka, ta barranta daga ratayuwa ga duk wani wanda ba Allah ba. Haka ne ko ba haka ba ya jama'a? Sai zuciyar bawa ta bar kowa ta koma ga Allah, sannan imanin shi yake inganta. Amma muddin zuciyarka na rataye ga wani Allah, baka da imani, imaninka ba ingantacce ba ne. Da kai da Fir'auna uwa ɗaya uba ɗaya, da Abu Jahali da Abu Lahab da sauran mushrikai, abu guda kuke. Kuma bauta ma wani Allah, da wanda ya bauta ma duci da wanda ya bauta ma annabi, duk hukuncinsu ɗaya. Duk dai wani Allah na, kuma babu wanda an kace a bauta ma in ba Allah ba. Da bauta ma mala'iki, da bauta ma Iblis, da bauta ma Fir'auna, duk uwa ɗaya uba ɗaya. Da ka bar Allah ka bauta ma wani, sunanka mushriki, kafiri, murtaddi, ka bar addinin musulunci, ka yi ban kwana da shi. Babu mai alfarma da girman da ake biya a bauta mishi. Shi yasa sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam kullum ƙoƙarin suka yi su tsalkake zukatan mutane, su tsarkake zuciyarsu daga kowa in ba Allah ba. Haka annabinsu ne yake karantar da su. Wata rana za a tahiya yaƙin Hunayn. Annabi yana tare da sahabban shi. Yana tare da waɗannan sahabbai. Abu Waqid al-Laythi ya rawaito hadisin. Ana cikin tafiya sai sun ka tarar da wasu mushrikai suna da wata itanya wadda suke tabarruki da ita, suna rataye makamansu gare ta don ganin cewa ana samun nasara, ana samun tabarruki ga itanyar. Zuciyarsu ga wata rataye ga wannan itanyar, ga wannan iccen. Kun san abin da sahabbai suka ce ma annabi lokacin nan? Sai suka ce ma annabi, ij'al lana zata anwatin kama lahum zatu anwatin. Qala subhanallah. Qultum kama qala bani ashabu Musa li Musa, ko bani Isra'ila li Musa. Yace ka subhanallah. Kalima ce wadda in annabi yayi ta akwai abin mamaki da al'ajabi. Subhanallah, tsarki ya tabbatar ma Allah. Wannan ba karamar kalima bace. Kun faɗa kamar yadda bani Isra'ila suka ce ma Annabi Musa alaihi salam.
Da sun ka biya ga wasu mutane suna da gunki da suke bauta ma, suka ce ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Suna da gumaka da suke bauta ma. Amma mi Annabi Musa ya ce ka ku mutane ne jahilai. Ku mutane ne jahilai, waɗannan halakaku ne ai. Duk abin da suka yi hasara ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wagga magana ta ku cewa a saman muku wata ittanya wadda za ku rinƙa rataya makamanku gare ta, magana ce babba, kuma ta yi kama da maganar da Bani Isra'il suka faɗa ma Annabi Musa alaihi salam. Ba su hai ba, ba su riƙe ta ɗin ba, nema na sun kai annabi ya sanya masu, amma kalman nan ku je da annabi ya ɗauke ta. Subhanallah. Kun haɗi magana irin wadda Bani Isra'il suka faɗa Annabi Musa alaihi salam. Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu, khalifar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na biyu, wanda ake mishi laƙabi da sarkin musulmi, Amirul Mu'minin. Akwai ta yadda an kai mubaya'a da Annabi sallallahu alaihi wasallam, bai'atu Ridwan, da Umar ya ga duk da kasancewa babu tabbas ita ya ce, don shi ko Allah da hikima ta yi, bayan a Hudaybiya ayi wannan mubaya'a, shekara da ta dawo sun ka zo ba a samu mutum biyu sun yi ittifaki akan wace itanya ce cikin itacen ba. Allah ya shahe ta, sun ka rasa gane da. To amma bisa ga kirdado sai sun ka riƙe wata itanya wadda suka tunanin kila ita ta. Sai Umar bin Al-Khattab ya ga suna kai da kawo a wurinta. Wanga ya zo ya yi sallah ya yi miye wurinta, sai ya yi tambaya ce mina na sun ce a wannan ita ce da annabi ya mubaya'a da sahabbai ne a gunta. Mi Umar ya yi sa ya yi an ka sare ta don a kace sawun shirka gaba ɗaya. Sare ta ya sa yi. Iccen da annabi ya yi mubaya'a da sahabban shi 1400 ko da 500. Iccen da annabi ya yi mubaya'a da sahabban shi ƙarƙashin wannan iccen ya ɗin, wadda Allah ya faɗa. Laqad radiyallahu anil mu'minin idh yubayi'unaka tahta ash-shajara. Wannan shajara ɗin ce da Allah ya faɗe, ya ambace ta a cikin Alƙur'ani. Ita ta Umar yasa an ka zo an ka sare don ga ai shirka wurinta. Don haka in an kai wani ginin da aka ganin za a yi shirka an ka zo an ka roshe, mi Allah ya koyi da magabata ne, magabatan ƙwarai kuma ba 'yan banza ba, na kirki. An ka sare. To yanzu da rijiyar Shehu da iccen da manzon Allah ya yi mubaya'a da sahabbai ne ƙarƙashin shi, wani aka sa ran a samu albarka gare shi. Iccen da annabi ya mubaya'a da sahabbai ne, amma Umar bin al-Khattabi sa yayi an ka sare shi. In aka samu wani shugaba na ƙwarai, rijiyar nan ta Shehu a ta arhe ta, wadda mutane ka tahowa daga garuruwa suna zuwa suna shirka, suna ɗiban ruwanta, ana ƙarya, ana cewa rijiyar Zamzam ka kawo ruwa wurin, a je a rufe ta, don ba ta da bambanci ga rijiyar Ojukwu. Ba ta da bambanci. Na faɗa, na sake faɗa, in akwai mai bambanta su, ya zo ya bambanta mana su, duk ɗaya suke. Don haka don maganin wannan shirka kamata ya a zo a rufe ta. Allah ya ba mu shugabannin zai sa a rufe ta. Allah ya ba mu shugabannin zai sa a rufe ta. In an ka samu shugaba mai rufe ta, kai ko magana kana yi, ana ka komi. Mutum ya yi abu lokacin da lokacin shi bai yi ba, shi an wauta, kuma don haka komi lokaci gare shi, in lokaci ya yi kuma gudana yake yi.
Da shantalin 419 wanda suke ƙarya wai shantalin Shehu ne. Wai kuma ruwan da Shehu ya bari wai suna annan ciki. Kaji ƙarya. Wai suna har yanzu. Wanda ce to wace albarka a cikin shantalin Shehu, wace albarka a ciki? Faɗa min albarka da a ciki. Kai. In kuna son albarkar Shehu, ku zo za mu karanta muku ita, mu ratata muku ita, mai so ya kwasa. Mu mun ka san inda aka samu albarkar Shehu, su haya gagata suka yayan banza suke yi. To duk albarkar Shehu ta tattaro ta dawo cikin shantali. Duk yawon da ya na jihadi, duk karantarwar da ya yi, duk rubuce-rubucen da ya yi, a ce yau babu inda albarka ta take sai cikin shantali ko sai cikin rijiya. Ka na ƙasar da Shehu, ka rage mu Shehu daraja, kawa Shehu wulaƙanci. Shehu ya hurce nan. Ga aikin da Shehu yawa addini ya hurce wurin. Ka ɗauko wani abu na shara ka ce wai na albarka Shehu take, tsohon shantali ba shara ba ne. Mai hankali ma na sha ina ya shan ruwa ciki? Ai bai shan ruwa ciki. Kuma Shehu ne ya ce ya bar muku gashin dalilan ruwa ne ba su karewa? Shehu ya ce muku haka? Shehu ya bar muku Ihya'us Sunna. Masallaci nawa Sokoto ake karanta Ihya'us Sunna na Shehu Usman? Ba mun ce ba a karanta ba, amma masallaci nawa ake karantawa? Akwai wanda ya sa Ihya'us Sunna masallacin Bello an kana mai karanta shi. Masallaci nawa ne ake karantar da bayanin bid'a shaytaniyya? Masallaci nawa ne aka karantar da Nurul Albabi a cikin Sokoto? Masallaci nawa ne ake karantar da ulumul mu'amala a cikin Sokoto? Masallaci nawa ne aka karanta Sauqul Umma ila Ittiba'is Sunna na Sheikh Usman bin Fodio a cikin Sokoto? Masallaci nawa ne aka karanta Najmul Ikhwani na Sheikh Usman bin Fodio? Masallaci nawa ne ake karanta Umdatul Bayan? Ai ga littafan Shehu nan Birjit. Sakkwatawa su ɗauka su rinka zama masallatai suna karantawa, kajiya in suna sake magana game da waɗannan abubuwa. In ana da zuciya a ɗauki Nurul Albabi a karanta. Wasu rutan banza ne suke, ba wani abu ba. To tabarruki da gurabu bayyanannu na salihai bai cikin aikin magabata, bai cikin aikin sahabban annabi da tabi'ina da tabi'i tabi'ina. Wani daga cikin magabata an je aikin haji an dawo, ana koma Madina, yaga mutane na tururuwa zuwa wani wuri. Aka ce menene? Yace wani masallaci ne wai annabi ya salla wurin suke. Yawa ci a'a. In sallah kun ta kama ku nan ku yi, in ba ta kama ku ba kuma inda ta kama ku ku yi, amma cewa sai ka zo wurin ka yi sallah babu. Babu inda an ka ce ka tayi inda annabi ya sallah ka yi sallah. In ka hidda masallacin Quba annabi ya zo kuma an sunnanta zuwa ne masallacin Quba. Amma in ba shi ba, don ɗaya sallah ta kama annabi ya yi sallah nan, to bai da bambanci da can inda ba annabi ya yi ba, duk ɗaya suke. Sai ka ji jahilai akwai mu mabarakun naqa, wai magurfanar raƙumar annabi. To mi annan? Ku haɗa mana abin da annan inda raƙumar annabi ta gurfana, mi annan? Ku ce albarka wasata, ku haɗa mana wanda ya sata. In Allah ya sata, ku haɗa mana aya. In ko annabi ya sata, ku haɗa mana hadisi.
Inda annabi ya ce akwai albarka inda raƙumar shi ta gurfana. Don haka da mabrakun naƙa ta manzon Allah da mabrakun naƙa ta buzu duk guda ce. Babu inda an ce akwai daraja, duk ɗaya ne, ƙasa Allah guda ce. Annabi ya ce an fihita ni da abubuwa guda biyar, cikinsu annabi ya ce an samin ƙasa duk duniya ko ina masallaci ta bayan waɗanda ya ambata. Don haka da inda raƙuma annabi ta gurbana, da inda annabi ya yi sallah, da inda annabi bai yi sallah ba, da ina ne duk ɗaya suke, duk masallatai na duk wurin sallah ne. Inda dai annabi ya ce akwai falala to akwai falala, inda annabi bai ambaci falala ba to falaliya ce, kayi aikin banza ne, ba falala. Wa'adda falala annabi ke yi da falala, falala ta Allah ce. Kwacce ga falala in ba annabi ya faɗa ba, wahalar banza ke, ƙarya ce, ƙarya ce. Saboda haka waɗannan abubuwa ya jama'a dole ne kai mumini ka tsarkake zuciyarka daga komi, daga kowa wanda ba Allah ba. Ka koma gawa, ka koma ga Allah. Duniya da lahira ka koma ga Allah. Wa tawakkal ala alhayyi allazi la yamut. Ka dogara kan mai rai wanda baya mutuwa. Ai ba Shehu ba ne ba, ai ba Abdul Qadir ba ne, ai ba Muhammadu Bello ba ne, ba Abdullahi ba ne, ba Tijani ba ne, ba manzon Allah ba ne. Ko manzon Allah ne alhayyu allazi la yamutu, wanda Allah ce a dogara gare shi? Alhayyu allazi la yamutu shi Allah ya ce a dogara gare shi, ko ka ki ko ka so ba za ka cire ayar daga cikin Alkur'ani ba. Wa tawakkal ala alhayy allazi la yamut. Dogara ga Allah wanda bai mutuwa, mai rai wanda bai mutuwa shine Allah. In kuma ba Allah ba ne wa zaramuna alal hayyi, wane ne alhayy? Kuma allazi la yamutu, kuma wanda bai mutuwa. Mun ji kai hayyu kake, kana da rai ko? To kana mutuwa ko baka mutuwa? Wanda kace a bi shi a dogara gare shi, shi ma hayyu ne a lokacin da yana da rai. Yanzu ya mutu ko bai mutu ba? To amma wa an kace a dogara gare, wa tawakkal alal hayyi allazi la yamutu. Kai ka dogara ga mai rai, mai tabbatattar rayuwa, mai kammalallar rayuwar da ba irin ta talikai ba. Duk sifohin Allah sun bambanta da sifohin talikai. Rayuwar Allah ta bambanta da rayuwar kowa. Allah shine alhayyu kamilul hayat, wanda mutuwa ba ta biyowa bayanta, babu har ko ba ƙarshe. Rayuwar Allah ɗaya a haka nan. Rayuwar kowa tana akwai lokacin da babu ta, kuma lokacin da za a yi lokacin da babu ta. Amma aka ce wa tawakkal alal hayy allazi la yamutu, mai rai wanda bai mutu ka dogara gare shi. Saki kowa, saki Shehu, saki Turjani, saki kowa ka kama Allah. Saki manzon Allah ka kama Allah, ka bi manzon Allah wajen biyayya da da'a. Ka bi manzon Allah wajen biyayya da da'a. A wajen dogara ko ka saki kowa har manzon Allah ka dogara ga Allah. Wannan shine tsantsan tauhidi, kuma ba barin karanta da shi za a yi ba. Eh, akwai mai ja, to a taho a kira mu, muna shirye. Duk yadda za ku iya yabban zata, amma a zo a zauna, a zo a baje hujjoji mana, a ɗauko littafai a zauna a yi karatu. Lokacin da an kayo mana gayyaciya, an kayo mana tarkace da cehonin malamai, a ɗauko wanga ɗan Tijjaniya, a ɗauko wanga ɗan Ƙadiriya, a ɗauko wanga rikitacce, a ɗauko wanga dabirtacce, aka zo aka cika muna gidan gwamna, aka ɗauko mu daga gidan yari, an ka zo an ka zaunar da mu muƙabala da za a yi da mu, mun ce Allah na sama. Kuma duk gijin-gijin malamai sun ka kasa abin da za su cewa akan Allah na sama. Gijin-gijin malamai, ba kai ba ɗan kwarakan malanci, ɗan kwarakan limanci. Gijin-gijin na malamai wanda duniya take jin wai ilimi gare su. Su an ka ɗauko. Aka ce su ta su zauna da mu, mun ce Allah na sama. Muka ce eh, mun ce Allah na sama. To ina hujja? Su su kawo hujjoji cewa Allah bai sama. Har yanzu muna nan shirye.
Kuma akan wannan ya jama'a mun sha faɗi mun sha nanatawa. Takanar ta Kano mun ka tashi mun ka tai gidan sarkin musulmi da takardar mu a rubuce, muka zo muka ce a zauna a yi karatu akan waɗannan matsalolin na aƙida, maganar Allah na sama, a zo a zauna a yi karatu. Lokacin tsohon waziri yana nan wanda ya mutu, ya ce Malam Musa ba na addade ka kawo ta ba, ni ce da sarkin musulmi nake magana ba da kai ba. Yace a bari in magana, ni ce to son ni kai in magana ba daidai muke ba, sarkin musulmi ya kira mana malamai a zauna da mu, mun ce Allah na sama. Akan Allah na sama a zauna da mu, kuma mun gaba da takarda rubuce. Cikin malaman Sokotowa an ka zauna da shi lokacin da an haga ya tuƙi ganki gan malamai. Ai ina ganin bayan Bukhari sun rawa an ka marjayi. A? Dr. Umar Bello ko? Lokacin yana raye? To ai akwai lalle lalle tabbata da shi. Akwai na san limamin masallacin Shehu. Shi ma na ganin shi wajen zama. Wasu malamai nan namance da su, amma dai na san waɗanga lalle da su an kai zama. Amma wa ya barkata wani abu? Wani wanda ake ji daga Maiduguri. Wani wanda aka ji wai shi ra'asul jarima. Da shi aka zauna. Da huska kamar ta aljannu. Da shi an ka zauna. Wai birga za a cin mu da ita. Ba a cin mu da birga, da hujja aka cin mu. Hujja ta gagara. Shi yasa ake hauka, tabar makunya da hauka ake naɗin da. Tabar makunya da hauka ake naɗin da. In hujja ta gagara sai a ɗauki hauka. Ba shi ne Fir'auna ya ɗauka ba? Ga Annabi Musa. Annabi Musa ya ce ga dalilin shi. Allahn shi da ya aiko shi wanda a sama. Duk bidibil wanda aka yi, mi Fir'auna ya daga ƙarshe ya ce zaruni aqatul Musa fa inni akhafu an yubaddila alaikum dinakum aw an yuzhira fil ardi fasada. Mi Fir'auna ya ce kai ku bani in kashe Musa. A a fa la yada rabbahu, ya tayi kira Allah da yake yana da shi. Fir'auna haka ya ce ma Musa fa. Hujja ta kare ko bata kare ba? In ka ji ana magana a kashe ta hujja babu. Ai addini ba na kashe ba ne, na aka hujja ne. A gagire hujja da hujja, a darkake dalili da dalili, a goga aya da aya, a goga hadisi da hadisi, a goga da maganar malamai magabata. Da haka aka addini, ba da damce ba, ba da ƙarfin mulki ba. Wallahi ƙarfin mulki bai addini, da hujja ake addini. Da duci da adda da takobi wallahi ba su addini, da hujja ake addini. Zaruni aqatul Musa fale da rabba, kai ku bani in kashe Musa, ta kira ubangijin nashi. Ba ya ce yana da ubangiji a sama ba, ba ya ce yana da ubangiji a sama ba, ya je ya kira shi. Kun san shubhar da yake so ya samu mutane, ya jahiltar da mutane, ya wawantar da su. Sai ce wa inni akhafu an yubaddila dinakum aw an yuzhira fil ardi fasad. Kun san abin da ka ji muku tsoro, yadda jin tsoro ya canza muku addini. Wai Fir'auna ka jin tsoron annabin Allah, annabi Musa, wai ya canza addini. Annabin Allah fa, wai shi aka jin tsoron ya lalata addini, ya canza addini. Aw an yuzhira fil ardi fasad, ko wallahi ina ganin tsoron ya kawo hitina, ya kawo barna a cikin ƙasa. Hujja ta ƙare, wai sai a dangana annabi Musa wai dan tashin hankali na. Tashin hankali annabi Musa aka so ya kawo cikin ƙasa. Ya zo ya karanta hujjojin shi, ya ce Allah ya aiko ni. Mi Fir'auna ya ce, aw lam nurabbika fina walida wala bista fi min umrika fina sinina wala wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta min al-kafirin. Fir'auna ya ce, ah, aw lam nurabbika fina walida, ba kai ne mun kare na cikin gidan mu kana dan ƙarami, kana jariri, ba mu mun kai renon ka ba Musa, renon ka mun kai kana ƙarami. Wala bista fina, ka zauna cikin mu, min umrika sinin, ka zauna shekaru a rayuwarka kana yaro, amma kuma wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta min al-kafirin. Ka je kai aika aikar da kai ka aikata, Kuma ka tsere, kai kana cikin kafirai. Wai Annabi Musa, wai Fir'auna wai adda bakin ce ma Annabi Musa wai yana cikin kafirai. Wai Fir'auna ka ce ma Annabi Musa kafiri. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ga tarihi ne na maimaita kai ne. Wai Annabi Musa wai akafiri. Kafiri fa. Wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta min al-kafirin. Ka aikata aika aikar da kai, kai kana cikin kafirai. Kun ji abin da an ka jehi Annabi Musa alaihi salamu da shi. An jehi Annabi Musa da kahirci. Kuma babban kahirin duniya wanda Allah ya faɗa inna fir'auna ala fil ardi, wanda yayi ta'addanci a cikin ƙasa, waje ala ahlaha shi'a, shi wana ka ce ma yau Annabi Musa kafiri. Duk ta'addancin da ya bai gane ba, Annabi Musa yau a kafiri. Saboda shi wawantar da mutane, ya rudantar da su, ya kawo hayaniya, ya kawo tawaye, ya ga abi Annabi Musa alaihi salamu, dan dai ga annabi annabin Allah. Kafirai mi abu su ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba? In annabi na karatu ba yaya suke yi ba? La tasma'u li hadha alquran walghaw fihi la'allakum taghlibun. Ga ku yi saurare ga Qur'anin ga da Muhammadu ke karanta, ku yi yaya, ku yi ihu ko za ku rinjaye shi ya bari. Wai annabi ake so a rinjaye ga shi karanta alqur'ani. Me abba a so aqida a gane ba a bautar kowa sai Allah. Duk dai akan mene da Annabi Musa, da annabi Nuhu, da annabi Saleh, da annabi Shu'aib, da annabi Lutu, da Annabi Ibrahim, da annabi Muhammad, annabi Isa, duk wai akan mi aka rigima da su? Akan aqidar gada aka faɗa da mu a gada. Ita ta ba wani abu na ba, ita ce wala tahanu wala tahzanu wa antumul a'laun. Ya ahli sunna, abin da nake cewa wala tahinu, ga ku rauni, wala tahzanu, ga ku bakan ciki ahli sunna akan abin da aka yi muku na cuta. Wa antumul a'laun, ku za ku zama madaukaka insha Allah. Bishara daga Allah, ahli sunna ku ne madaukaka. Ku yi haƙuri, ku daure. In takunu ta'lamuna wa hum ya'lamuna kama ta'lamuna. In kuna jin zahin abin da suka yi muku, su sun fi ku zahi, don su ba su iya kare kansu, ku kuna iya kare kansu. Wa tarjuna min Allah ma la yarju. Ko duniya ko lahira kuna sa rai ga Allah abin da su ba su sa rai. Kun san dai tun da nan duniya ba su sa ran ayi muƙabala da su su yi nasara ko? Wa tarjuna min Allah ma la yarjuna. Ku abin da kuke fata ga Allah ya a haɗu a yi gumu da hujja, su ba su fatar haka nan. Don ba su sa ran su samu nasara a kanku. Wallahi inda suna son ran su samu nasara a kanmu, wallahi da an daɗe da darkake mu. Kun san darkakewa? Da an daɗe da darkake mu da hujja, amma babu ta, babu hujjar, sai dai hauka, babu hujja. Ba Annabi Musa ba, kabji mutanen masu sihirin Annabi Musa alaihi salam, waɗanda an gayyato su yi muƙabala da Annabi Musa ta sihiri, da hujja ta Annabi Musa ta rinjaye ta su. Me suka yi ba musulunta suka yi ba? Da suka musulunta, Fir'auna barazana ya yi musu. Za su gane da ni da shi wahi ƙarhi. Ayyuna ashaddu azaban wa abqa. Za ku gane wahi uquba cikin mu. Wa uquba ce take mai wanzuwa cikin mu da ni da shi. Zan yi muku kaza, zan ɗaɗɗaure ku, zan kakkace hannayenku da ƙafafuwanku, zan yi muku kaza, zan yi muku kaza. Amma yana gama haukatai. Mi suka ce? Imanin ya riga ya shiga zukatansu. Sai suka ce, faqad ma anta qadin, inna ma taqdi hadhihi alhayat ad-dunya. Imanin yanzu an kai kuma yanzu ya shiga zuciya. Imani in ya shiga zuciya, wallahi baka iya hitar da shi, kuma baka iya barazana ga mai imani. In kaga kai barazana ta ci mutum, wallahi imanin abaida. Wallahi mai imani barazana ba ta ce shi. Tunda barazanar Fir'auna bata ci Waɗanda suka musulunta ba, mutane ne na masu sihirin shi ne, shi ya gayyato su. Da suka gane gaskiya suka miƙa wuya suka yi musulunta, ya yi musu barazana, amma abin da suka ce mishi faqadi ma anta qadin, duk abin da kaka iya yi Fir'auna kai, hukunta abin da kaga dama hukuntawa. Innama taqdi hadhihi alhayat ad-dunya, don iyakar rayuwar duniya, iyakar hukuncin kana ba iyakar duniya ba, to yi abin da za ka yi, ko duniya sai Allah ya baka yi kuwa. Don haka wallahi tallahi ya bayin Allah, ku riƙe gaskiya, ku riƙe aƙida ku daidai, ku riƙe ta kikin kikin jabo jabo, ku riƙe sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, addu alaiha bin nawajiz. Sunnar Annabi ku riƙe da zagaigai, ku cije kikin kikin jabau jabau sunnar Annabi. Ko a mutu ko a yi rai, haka aka son ku riƙe sunnar Annabi, haka aka son ku riƙe aƙida ku ko a mutu ko a yi rai. Don haka dole sai an tsarkake zuciya daga komi, ta koma ga wa? Ta koma ga Allah. Akwai daga cikin abin da ke ɓatawar aƙida kuma ya ɓata imani, ta'azimul quburi, girmama kabura yana daga cikin abin da ke ɓata imani, ya ɓata aƙida, ya lalata zukata, ka koma baka san Allah ba. Girmama kabura da lazimta gun kabura da zagaye kabura a zauna da rataya mata sutura, a rataya mata zane, a yi mata riga. Inda duk kaga an yi makabari riga to jahilai ne suka yi. Ah, to abin mamaki, duk kaburan sahabban Annabi wani an ka sa zane? Sahabban Annabi wani an ka sa zane? Ko kabarin Annabi an sami shi zane? Kabarin Annabi fa yana da zane. Ashe in kun kaga an samu wani kabari zane, jahilai suka yi, ɗibgaggun jahilai, dabirtattun jahilai suka yi. Allah ya kawo muna shugaban da zai kece zanin aba talakawa su ruwa. To matacce mi yaka buƙata ga zane in dai babu rashin hankali? Kamar ka kai mutum makabarta ne, sai ka bayan an gama turbuɗe sai ka ɗauko shadda mai kyau sai ka lulluɓe kabarin shi da shadda. Aikin banza kai ko ba aikin banza ba? Ka aikin banza. Abdullahi bin Umar ya ga an lulluɓe wani kabari, ya ce, ah, menene wannan? Aka ce an yi mai inuwa ne don ya mai inuwa. Ya ce ku jaye shi, aiki ne ka yi mai inuwa, ba wai a yi mai hema ba. Ba a yin hema ga kabari, ba a yi runha ga kabari, ba a yi mishi hema, kowa aiki ne ka yi mai inuwa. Saboda haka girmama kabura yana daga cikin abin da ya tahi da imanin da yawa daga cikin mutane, har ma an mai da wasu kabura kamar ɗakin Allah mai alfarma, kamar ɗakin Allah na Makka, kamar Ka'aba. Gaba ɗaya ko da gina masallaci fa akan kabari lahina fa, kai ko ma gini akan kabari ko ba masallaci ba, haka sunna Annabi ta nuna. Har ma wasu abin da suke gani, hakon kabari, ka lazumta gun kabari ya fi ka zauna a Ka'aba ka yi itikafi. Zaman ka wurin kabari ya fi zaman ka a Ka'aba kana itikafi wurin kabarin waliyi. Wasu na aƙidantuwa da wannan. Ba akwai masu cewa wai sallah masallacin Shehu ta yi sallah 20 wani masallaci wanda ba shi ba, ƙarya ce. Da masallacin Shehu da masallacin More da masallacin ina, in dai Sakkwato ne ko duk faɗin duniya duk guda ne, in dai ba masallatai yanga guda uku da Annabi ya ambata ba. In ba su ba duk ɗaya ne.
Ba falala da sallah masallaci ko guda bayan waɗanda annabi ya ambata, sai ko masallacin Quba. Sai masallacin Quba. Amma duk masallatan duniya sallah cikin su guda ne. Duk guda ne. Don haka da kai sallah masallacin Shehu, da kai sallah masallacin Lukuwa, duk guda ne. Da sallah masallacin Shehu, da sallah masallacin Lukuwa, duk guda ne. Eh, duk guda ne. Illa kila zaka ma isku kila ko masallacin Shehu ana sallah mai kyau ko ba a yi. Kila an tsere wajen daidaita sahu, kila kowa wurin da ya ga dama na yake tsayawa. Ba san yanzu ba, da ni sani. Tun da sadda muna zuwa sallah can kowa wuri ne ka tsaya. Wuraren ziyara waɗanda ke bisa ga kabura sun yi ziyarar ɗakin Allah mai alfarma na Makka. Ko Sokoto akwai su ko babu su? Babu. Zo Gwandu, an zo Kware wajen autan Shehu, an zo ina ne, wai sai an gama ziyarar kaburan ga gaba ɗaya sannan a ziyarci ɗakin Allah. Inda son samu na kuma in an tahi sai an zo Madina an yi ziyarar manzon Allah sana'at. Don su ziyarar manzon Allah suke cewa za ana. Ba wai ziyarar masallacin Annabi ba. Shi yasa nake ce musu zuwa Madina ga jahili wahalar banza da. Don kwattahi Madina in dai don ziyarar kabarin Annabi ta kai shi wahalar banza yayi. Amma in ziyarar masallacin manzon Allah ya tahi yayi sunna. Don haka zuwa ziyarar masallacin Annabi shi kasa a tahi Makka ba don ziyarar kabarin Annabi ba. La tushaddu rihal illa ila salasati masajida. Ai Annabi ya ce ba a tahiyya sai don masallatai guda uku kawai. Ba a tahiyya don ziyarar kabarin manzon Allah. Ka faɗa ma kowa ba a yi. Ga sunna ba a yi. Kana iya cewa ana yi amma babu dalili. A to an ka zo an kai sujuda ga Lata da Uzza balai. Don haka ana yi amma dalili a babu. In ko akwai dalili to ga hili ga mai doki. A fito. Suna jin mu malaman, kuna jin mu, ku fito. Duk wani surutu da za ku yi na banza na, amma ku fito. A zauna a yi karatu, ku fito. Ba a tafiyayya daga Sokoto, daga Najeriya, daga wasu ƙasashe na duniya don ɗai ka tahi Madina ka ziyarci kabarin manzon Allah, ba a yi, bid'a ne. Amma ana tafiyayya ko daga ina a faɗin duniya don ka zo ka ziyarci masallacin manzon Allah a Madina. In ka ziyarci masallacin manzon Allah sai ka biya a kabarin Annabi kai mai sallama, Abubakar Umar kai musu sallama, shikenan. Kuma ba addu'a za ka tsaya yi ba, hurcewa ɗai za ka yi. Kuma ko kana Madina ɗin yawan zuwa ziyara ka ce duk sanda ka tafi masallaci sai ka biya wurin kabarin Annabi, duk bid'a na shi ma. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la taj'alu, hadisi Abu Huraira, la taj'alu buyutakum qubura wala taj'alu qabri idan fasallu alayya fa inna salatakum tablughuni haythu ma kuntum. Abinda Annabi ya ce kenan, ya ce kakku mai da gidajenku kamar kabura. Me yake nunawa? Kenan abu ne sananne, an san ba a sallah ga kabari. To in kan mai da gidanka babu wata cikin ka, kowace sallah, kowace nafila, ko komi da kai sai ne cikin masallaci, to ka mai da gidanka, ɗakin ka ya koma kabari kenan. Ka mai da shi kamar kabura, makabarta. Wannan Annabi yana faɗa mana ba a sallah a makabarta kenan. Duk ku yi sallah makabarta. Ashe waɗanda suke zuwa su yi sujuda a kabarin Shehu wahalallu ne, ‘yan bid'a ne, mushrikai. Kwai yi makabarin Shehu sujuda, da wanda ya yi sujuda ga Lata da Uzza, da wanda ya yi sujuda ga kabarin Shehu, duk mushrikai ne, uwarsu guda, ubansu guda, ba su da bambanci. Ko kabarin Annabi kai ma sujuda ka zama mushriki. Allah ɗaya ke masujuda, Allah ɗaya ke bauta ma.
Annabi ya ce la taj'alu buyutakum qubura wala taj'alu qabri aida wala tattakhidhu qabri aida. Ga kuka riki kabari na wurin kai da kawo, ku mai da shi wurin zuwa akai akai. Da wannan ne malamai suka fahimci kenan ko a Madina kake, gakka ce duk sanda ka zo masallaci Annabi kai sallah sai ka biya ga kabarin Annabi ka mai sallama. Don idi wurin da ake rinka zuwa akai akai ko a lokaci a lokaci. Kar ku sanya kabarin Annabi haka nan. Sannan me an mamaki, an ce wai wanda yayi shirka ga kabarin Shehu da na Abdullahi da na Muhammadu Bello, an ce daidai suke da wanda yayi shirka ga Lata da Uzza. To mi Allahi wanda ya kai ga rawa ga kabarin Shehu da wanda ya kai ga rawa ga Lata da Uzza, uwarsu ɗai ubansu ɗai, duk mushrikai ne. Duk mushrikai ne. Tabbas haka take. In ba haka take ba kuma a taho ayi, a zauna karatu, a zauna. La tattakhidhu, la taj'alu buyutakum qubura wala tattakhidhu qabri ida fasallu alayya. Ku tsaya can inda kuke koyi min salati. Da wanda an Najeriya Sokoto da wanda an Madina, in sun kai ma Annabi salati, fa inna salatakum tablughuni haythu ma kuntum. Salatin ku tana iso mini duk inda kuka kasance. To me annabi buƙatar cewa sai ka tafi wurin kabarin Annabi? Da kai da annan Sokoto, da wanda a can Madina, da wanda ya tafi kusa ga kabarin yayin Annabi salati, duk ɗaya ne. Salatin tana isa ga Annabi, in ji Annabi. Ashe kaga kenan wannan ya nuna abin da ba salati ba ba zai zo ga Annabi ba. Salati Annabi ce tana zuwa gare shi idan aka yi mai. Kuma duk inda kuke. Don haka babu buƙatar ku rinka mai da kabarin Annabi wurin idi, wurin taro. Bale kabarin Shehu wanda kun ka mai da shi wurin gunki, kun ka mai da shi Lata da Uzza, kun ka mai da shi Lata, haka kun ka mai da kabarin Shehu. Mina na aka yi galata wanda ba a yi a kabarin Shehu? Ku haɗa min shirkar da aka yi galata wanda ba a yi a kabarin Shehu. Ku haɗa min ita. Wace shirka ce ake yi galata wadda ba a yi ga kabarin Shehu? Wace da? Saboda haka duk ɗaya ne. Fasallu alayya fa inna salatakum tablughuni haythu ma kuntum. Ku yi min salati. Kaga abin da Allah Annabi ya ce ai mai kenan. Wanda ya ma Annabi salati ɗaya, Allah zai mai salati 10. Hadisi ya tabbata da wannan. Kuma da wanda an Makka, da wanda an Madina, da wanda an Sokoto ga salatin Annabi duk ɗaya ne. Duk ɗai. Babu falalar salati a Madina. Babu falalar salati a Makka. Falalar sallah akwai a ɗakin Allah da ɗakin Annabi. Amma falalar salati duk guda ce a duniya. Salatin Annabi duk falalarta guda, duk inda ka yi duk ɗaya ne. Don haka an hana ka ka tashi ka tahi ka zo ga kabarin Annabi ku rinka taro, ku rinka kai da kawo, daɗa kabarin Annabi balai na kowa. Waya ya aka cewa wai kabarin Annabi ya zan kabarin Shehu ya zan gunki wai? Ya aka cewa haka nan? Ai da mamaki. Amma kuma in mun ka dubi maganar da Annabi yayi, sai mu ga babu wani mamaki ciki. Addu'a Annabi ya Allahumma la taj'al qabri wasnan yu'bad. Allah gakka mai da kabari na ya zan gunki wanda za a rinka bauta ma. Ashe jama'a in an ka bauta ma kabarin Annabi ya zan gunki, amma kabarin Shehu Abba ya zama gunki in an bauta mai. Addu'a Annabi yayi, Allahumma la taj'al qabri wasanan yu'bad. Allah gakka mai da kabari na ya zan gunki a rinka bauta mai. Fa ajaba Allahu da'awatahu fa akhadahu bi salasatil judran.
Kuma Allah ya karɓi addu'a annabi. Sai Allah ya sa an ka zagaye kabarin annabi, katangin ne guda uku an ka zagaye kabarin annabi. Komi shirka ka baka kai ga kabarin annabi. In ko kai mai ta shirka kamar mi? In uwarka mushriki ta haihe ka, baka iya kai ga kabarin annabi. Balai ma uwarka ba ta iya haihuwarka mushriki. Kullu mauludin yuladu alal fidra illa anna abawaihi yuhawidanihi aw yumajjisanihi aw nasranihi. Daga baya ka koyi shirka, uwarka musulmi ta haihe ka. To ko da mushriki ta haihe ka baka kai ga kabarin shi, kabarin annabi. Don shi Allah yayi addu'a, Allah ko annabi, Allah yayi, annabi yayi addu'a kuma Allah ya karɓa. To kila Shehu bai irin wannan addu'a ba, cewa Allah ya sa ga kabari ne ya zangonki, amma dai shi annabi yayi an karɓa. Kuma kun ce duk abin da Shehu yayi ga annabi akwai shiga Shehu. Annabi na da asharatul mubashshira, kun ce Shehu ma yana da. To annabi yayi addu'a Allah sa kabarin shiga ya zangonki. To ba mu sani ba Shehu yayi, to in Shehu yayi kila ba karɓi ta Shehu ba, tunda kabarin Shehu ga ana an mai da shi gunki. Amma annabi sallallahu alaihi wasallam kun san dama addu'ar shi karɓaɓɓa ce. Kwai addu'a sai Allah ya ga dama annabi tashi karɓaɓɓa ce. Allah ya ga dama ya karɓa daga annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin mutane akwai waɗanda ke ganin tahiya don ziyarar kabarin annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi zuwa aikin hajji. Ba kabarin annabi ɗaya ba, ko kabarin Shehu saka suke gani. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Akwai magana sauri kai insha Allah wani ya ce a sa littafin Shehu a karanta. Kun san mun lokacin da muna karatun rijeriyar littafin Shehu ko? To yanzu shirka ashe lokacin nan ba ta yi ƙarfi kamar yanzu ba. An haihi wasu ɗiyan mushrikai daga baya waɗanda addarawa kai, waɗanda suke jahilci ya musu yawa, masu sa rawanin mallanci na ƙarya. To dama yana so zan faɗa muku insha Allah. Za mu sa lokaci don karatun littafan Shehu don a sani shin Shehu na Ahlus sunna na ko na ‘yan bid'a na. Don a yi alƙalanci, kai za ka zo ka gane shin da Ahlus sunna da ‘yan bid'a da mushrikai wa adda Shehu. Shehu nasu na ko namu na. Sai mun karanta littafin Shehu za a gane, ga ku ce namu na, ga ku ce nasu na. Amma ku bari mu karanta littafin shi, shi zai yi muna bayanin wa an nashi mu ko su. Mu ji ga bakin Shehu ga littafin shi da ya rubuta. Za mu karanta littafin shi insha Allah. Don lokaci yayi na mu karantar da littafan Shehu, mu dawo da karatunsu. Inna aulan nasu bi Ibrahim lallazina taba'uhu wa hadha an-nabi allazina amanu. Ai waɗanda na Annabi Ibrahim ba Yahudawa ba Nasara ba, Yahudu da Nasara ko da cewa suka yi mu adda annabi har da mushrikai cewa suka su adda Annabi Ibrahim ko da inna aulan nasu bi Ibrahim, wanda an mahi cancantan mutane da Ibrahim ya jingina kai ne gare shi, allazina amanu, muminai, ba Yahudu ba, ba Nasara ba, ba mushrikai ba. Kun san shi ko na kware kowa na cewa nashi na ko? Shi yasa yanzu Shehu kowa cewa kai nashi na, amma za mu gane wa an nashin na kware na gaskiya, wa ajabu, wa an mai jingina kai ne gare shi bisa ƙarya, za mu gane.
Ƙara ma imani.
Wa hadha nabi, da wannan annabi, annabi Muhammadu, shi anna Annabi Ibrahim, shi adda Annabi Ibrahim, shi a tare da shi, shi a bisa karantarwar shi, ɗanai ne. Bal millata abikum Ibrahim, addinin babanku ce Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim baban musulmin duniya ne.
Ko jingina kai ne gare shi in ba musulmi ba ƙarya ce. Wallazina amanu, da waɗanda suka yi imani, mahi cincintan mutane da Annabi Ibrahimu waɗanda sun kabi shi lokacin da yana raye, da wannan annabi naku Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da waɗannan da ainihin suka yi imani tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, to su ajjama'a Annabi Ibrahimu alaihi salam. Shi ma shehu za mu gane wa ajjama'a tai, waɗanda suka bi shi lokacin shi, to mun san nashi na waɗannan. To amma a yau wa an nashi yau? Littafansu za su yi muna alƙalanci, kuma insha Allah za mu sa littafansu Shehu Usmanu za mu karanta su don ainihin yanke hukunci da raba gardama, mai ƙaryar na shehu namu ga ƙaryar shi, mai gaskiyar na shehu namu ga gaskiyar shi. Insha Allah za mu yi wannan, Allah ya taimaka mana. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhallazina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhallazina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'd, fa inna asdaqal hadisi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fin nar. Ma'asharal muslimin, inna awwala ma yajibu 'ala al-insani tashiha imani wa aqidatihi. Ibadallah, innahu la yasihhu imanu al-'abdi illa bi tathhiri qalbihi min at-ta'alluq bi ghayri Allah subhanahu wa ta'ala wa taslimiha ila Allah. Wa mimma yubdilu al-imana ta'zimu al-qubur wal uquf 'indaha wal mujawaratu wa ta'liqu as-suturi 'alayha ka'annaha baytullahi al-muharram. Fa inna nafsa bina'i al-masjid 'alayhi manhiyun 'an biittifaq al-umma muharramun bidilalati as-sunnah, fa kayfa bil uquf fihi ka'annahu al-masjid al-haram. Bal inda ba'dihim al-uquf fihi ahabbu ilayhi min al-uquf fi al-masjid al-haram, idh min an-nas man yattakhidhu min duni Allahi andada yuhibbunahum ka hubbillah wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Bal hurmatu dhalika al-masjid al-mabni ala al-qabri a'zamu inda al-quburiyyin min hurmati buyuti Allahi allati adhina Allahu an turfa'a wa yuzkara fiha ismuhu. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وآله وسلم ومن سلك سبيلهم بإحسان السلوك إلى يوم الدين. عباد الله، إن من الناس من يعتقد أن زيارة المشاهد التي على القبور أفضل من حج البيت الحرام، ويسمي زيارتها ويسمي النبي صلى الله عليه وسلم أفضل من حج بيت الله الحرام. عباد الله، إن هؤلاء الجهال لم يعلموا مقصود الزيارة، ولو علموا أن مقصود الزيارة Huwa ibadatullahi wahda la sharika lah, wad-du'a li ahli al-qubur kama yuqsad bis salati ala al-mayyit lazala hadha ash-shirku. ولهذا تجد كثيرا منهم يسأل الميت كما يسأل ربه، وأعظم من ذلك قصد الدعاء عنده والنذر له ولسدنته العاكفين عليه، واعتقاد أنه بالنذر له قضيت الحاجة أو كشف عنه البلاء. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. To wai yanzu abin da nake tambaya, shin wai Shehu ko da ya zo addini ya cika ko bai cika ba? To ko da Shehu ko babu Shehu bauta ma Allah akai. Shehu bawa na, shi ma addini ya zo yayi. Saboda haka gakka ɗauki haƙƙin Allah ka bashi, gakka mai da shi kamar Allah.